Matsayin mata a addinin Musulunci. Ina fata wanda suke da abin ɗauka su ɗauka, wanda suke da abin rubutu su rubuta, wanda suke da kaifin ƙwaƙwalwa su haddace. Sannan a ƙarshe zan rage wasu mintuna na yi tambayoyi a kan abin da na gabatar, domin samu nutsuwa cewa abin da na faɗa ɗin an gane, an fahimta, an riƙe. So da haka maimakon ku yi min tambaya, to ni ne zan yi tambaya. Kuma tambayar da zan yi a cikin karatun da na yi muku ne. Kin ga kenan in biki mai da hankali ki riƙe karatun ba, to ba za ki iya ba da amsan tambayar ba. Kuma wasu lokuna ne da wasu saƙonni a cikin karatun, a nan tambayoyin za su fito. Kun san Allah yana da tausayi, zai tambaye mu a lahira, amma sai ya gaya mana amsar don mu shirya. Na'am?